Yau na san 'yan amana su ce, "Kai Garban ƙauye, kar ka ɓantsamo mana ruwa fa," domin na saka hoton Muhammad Indirani Muhammad San. Wato dalilin da ya sa na saka hoton wannan bawan Allah, da Allah ya sa lidojinmu, wance shugabanninmu na arewa, suna da tunani irin na wannan bawan Allah, to da wasu abubuwan da yawa sun samu gyara fiye da duk yanda muke tunani. Abu na farko da zan fara ɗauka akan bayanin San Indirani Muhammad shine akwai wata kalma, ko in ce akwai wata matsaya da yake ganin da an tsaya akan wannan matsayar, to tabbas da za a samu gyararraki da yawa, musamman na fama da cin hanci da rashawa da muke da shi a Najeriya. Shine yanzu akwai doka da ta tanadar da cewa duk wani shugaba da zai tsaya takara, zai zama shugaban al'umma, ya mulke su a babin siyasa, democracy kenan, to ya tabbatar da dukiyarsa, ya bayyana wa jama'a ita. Haka bayan ya sauka, ya zo ya bayyana wa jama'a wannan dukiyar tasa, ga yadda take kafin yi mulki, ga kuma yadda take bayan ya yi mulki. Wanda magana ta dan Allah, ni ina da yaƙinin da za a yi haka, da za mu ba da haɗin kai mu da kanmu mu ƙara tabbatar da maganar San Indirani, to ina da yaƙinin da mun samu gyara ko mun samu sauƙi a abubuwa da yawa. Za ku ga mutum ɗaya ya zo ya kwashe kuɗin da miliyoyin al'umma za su yi amfani da su a rayuwa, amma saboda ya san ba za a bibiya ba, ba za a bincika ba, ba za a duba ba, ba a san me yake da shi ba, shikenan ya ci banza. Kuma in irinsu suka yi magana, maimakon hankalin mai karkata a kai, mu ci gaba ma da yaɗa abubuwan da suka faɗa domin alfanun da zai je wa al'umma da shi, a'a, shikenan sai mu ja baki, sai mu riƙa kaji wata gaskiya fa kuma haka ne. A'a, duk lokacin da abu ya fito wanda muke da yaƙinin gaskiya ne, kuma wannan abun muke ganin cewa zai kawo ci gaba, to ya kamata mu exposing ɗin shi, mu nuna wa jama'a domin su gani. In abu ne na ɗaukan mataki, mu tare duka mu ɗauki matakin. Tunani irin na su Muhammad Indirani Muhammad San shine irin tunanin da ya kamata a ce manyan mu sun rinka amfani da shi domin ganin sun ɗauke mu sun kai mu tudun mun tsira. A iya nazartar da na yi, na kalli wannan ɗinsa, wato za ka tarar yanzu akwai waɗanda ma bai kamata a ce sun tsaya mukamin siyasa, sun tsaya neman kujerun mulki ko wani abu ko ba. Sun fi ƙarfin rayuwa, sun fi ƙarfin abin da za su yi uzuri da shi, sun riga sun yi nisa, sun kai wani mataki, amma kawai saboda tafiya ake kara zube. Magana ta dan Allah, ni dai in har da roƙon da zan yi wa waɗanda suke da ruwa da tsaki da kuma 'yan uwan Muhammad Indirani San, wato da lauyoyi da baristo da kowa da kowa ma, tunda ba layi na ban sanya abin yake ba, ma kowa da yake cikin wani ɗin, ina ma za su yi irin abin da ya su fito su mara wa kalmominsa baya, a tabbatar mana da wannan abin malam, ai da mun samu sa'idar wasu abubuwan. To mu sai dai mu ce Ubangiji Allah ya kama mana, Allah ɗora mu akan hanya madaidaiciya. Shi kuma Indirani Muhammad da ya fito ya faɗi wannan gaskiya, Ubangiji Allah ya ƙarfafa shi akan wannan gaskiya. Allah Ubangiji ya kawo masu taya shi, masu taimaka masa, da mu 'yan media da duk zamu rinka watsa duk wani abu da aka zo da shi wanda ya zo da ci gaba. Wannan shine tunaninmu gaskiya, magana ta dan Allah. Allah ya bar mu da masoyin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ƙwaya tallahi ta Garban ƙauye, shahararre a soyayya.